إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 26 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 829 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatu shi ne karatun hadisi da aiki da shi, shi ne kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a samu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfani da su duniya da kiyama. Kuma ana jin da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke da mako madarka tuwar gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria, wadda Darul Hadisi makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da a wasa da fatan Allah ya yi Allah ka shirya mana gaba. Wannan tambaya ke ko za a iya nafila a masallaci ko ta yi masjid a lokacin huɗuba galiban na huɗuba? Na'am, za a iya. Haka ne wa annabi ce cewa yi idan ɗayan ku zo masallacin juma'a liman na huɗuba, kada ya zauna sai raka'a guda biyu. Wannan kuma ya shafi cikin masallaci da wajen masallaci, in dai juma'a ka zo dan idza ja'akumul juma'a ta annabi. In dai juma'a ka zo to da cikin masallaci da masallaci da ɗaya ne, ba za ka zauna ba sai ka yi nafila ka yi matuƙar zai shi ka gama kafin a tada sallah. Wannan tambaya ta biyu, ya ake gyaran gemu, sannan ko ya halatta ya je wajen masu aski su gyara mashi gemu? To, abu na farko da asali shi ne dai gemu wajibi ne a yi shi, aske shi kuma haramun ne. Abin da ya kamata kowa sani kenan a karon farko, gemu wajibi ne barin shi, sannan aske shi kuma haramun ne. Kuma an ce gemu shi ne abin da ya kama tun daga saman fatar kunne har zuwa ɗaya saman fatar kunne da abin da ke ƙasa ba wanda ke kan maƙogwaro ba. Wanda ke kan haɓa wannan ba gemu ba ne, amma abin da ya haɗu tun daga nan hannun da shi ake cewa gemu. Ƙasan haɓa. Ko? Yawwa. To duk abin da ke ƙasan haɓa ba gemu ba ne. Wannan da aka lissafa gemu ne, wajibi ne mutum musulmi bar shi, haramun ne aski shi. Yana ga cikin laifuka manya-manya da mutane ke yi wanda suka gafala a kansa. Ina fatan kun ji wannan abu. Duk wanda aski gemunsa ya yi saɓa Allah ta fuska guda huɗu. Duk wanda ke aski gemu ya saɓa Allah ta fuskar taurare umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fata kun ji wannan abu. Na biyu kuma ya saba Allah ta kamanceceniya da kafirai. Sannan kuma ya saba Allah ta hanyar kama da mata. Dan mata da aka san su ba su da gemu.
Wanda ya zama ya ta ƙariyar haka, ya bakare haka, ko an ne ko an ko yana sai dai wani ya bakare haka, to za a yi seta shi gaba ɗaya ya zama ya fita yadda ya kamata. Amma seta shi bai nufin rage yawa shi, setawa aka ce, ba rage wani gemu ba. Ya banci wani abu ko? Sannan abin da ya hau kan kumatu, shi ma ba gemu ba ne. Kumatu ba, abin da ke na ga wani hannun ɗin shi a cikin haka, wani shi ma ba gemu ba ne, mutum zai iya gyara shi. Ana samun dace. Kun ba manta ba, muna babu kitab da inda muke karatu akan wato zikirin jinni, babu sifati Iblis wa junudihi ko. Amma wanda ya gabata mun gama karatu akan hadisin Abu Qatada al-Ansari, Allah ƙara masa yarda, wanda annabi ya ce ar-ru'ya saliha min Allah, mafarki na gari daga Allah ne, wal hulmu min ash-shaytan, mummunan mafarki daga shaytan ne. Annabi ce fa idza haluma ko halama ahadukum huluma, idan kun mafarki ya khafu da tsoron mafarkin, fal yabsuq an yasarihi, ya kaki ko ba damansa, ko da kaki kai tofi ba dama hagunsa, wala ta'awudh billahi min sharriha, ya nemi Allah tsari daga sharrin wannan mafarkin, fa innaha la tadurru, in ya ga abu ba zai cutar da shi ba. To a nan muka kwana, za mu tashi hadisi na gaba. A inda Imam Bukhari qala haddathana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malik an Sumayy mawla Abi Bakr an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكان له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. Imam Bukhari حدثنا عبد الله بن يوسف، Malam Abdullah bin Yusuf ya ba mu hadisi, قال أخبرنا مالك، Malik ya ba mu hadisi, عن سمي, daga Sumayyi maula Abi Bakar, wato bararwa na Abi Bakar, عن أبي صالح, daga Abu Salih, عن أبي هريرة رضي الله عنه, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، Abu Hurairah ce lalle manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له, duk wanda ya faɗi wannan kalma, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ma'ana ba abin bauta bisa cancanta, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki nashi ne, wa lahul hamdu, godiya tashi ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan kowanne abu. Fi yawmi 100 marra, a wuni ya faɗi wannan kafa 100, shi ne 100 marra, ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya maimaita kafa 100, aka ce fil yawmi, a wuni. Ina fata fahimta. Kaga zai da sassafe kenan, da kai sallah asuba za ka ga minti 15, 20 za ka gama, 30 tsawon shi kenan mutum ya gama. Wasu kuma suna ganin ko da babba za a kai ne a cikin wunin da safe ne, ba rana ta fito ne, kafin azahar ne, duk mutum ya faɗa ne yana da wannan falala ɗin. Ina fatan fahimta. Sai dai a wani hadisi mai kama da shi na Abu Darda da sauran kuma da Imam Bukhari ya kawo cikin kitabu da'awat, ya kawo hadisan wanda a ciki shi kuma kafa 10 ake faɗa. In ka faɗi kafa 10, shi kuma za a ba mutum ladan ya abun ya ‘yanta bayi guda. To shi dai a wanda suka ce bayan asuba, kafin ai bayan sallar asuba, kafin yi magana da kowa, ya faɗi wanda za ba shi kafa 10. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku.
Da ke kiyaye. To sai ke cewa ƙarar da ku adamu ashar liqa'i, zai kasance yana daidai da yana da ‘ya'yanta bayi guda 10, ashar liqa'i, wato kamar ‘ya'yanta bayi guda 10 ne idan ya faɗi wannan falala, wannan zikirin. Wa kutibat lahu mi'at hasana, sai rubuta mai kyakkyawan aiki guda 10. Wa muhiyat anhu mi'at sayyi'a, sai a shafe mai munanan ayyuka guda 10. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan yawma dhalika, sannan wannan zikirin ya kasance masa hirz, shine kariya, protection. Ina fatan fahimta. Sai ya zama sun zama shi kariya daga shaitan yau ma zalika, a dukkan wurin nasu gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Shaitan zai ba shi da iko ya tirsasa ka ko ya ingiza ka zuwa ga abin da Allah ya mishi da kai da izinin Allah Maɗaukakin sarki, ballanta ba kuma cutarwa na zahiri ko ya shafe ka ko ya samu abin cutarwa. Annabi ya ce hatta bisiya mutum da shi wannan falala da wannan kariya har sai ya kai yamma. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bi, wani ba zai zo da wani abu da ya fi wanda ya faɗi wannan mutum ba. Kuma da walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bi, wani ba zai zo da abin da ya fi falala fiye da abin da wannan mutum ya shi ba ranar kiyama. Illa ahadun amila afdala min zalika, to sai dai mutumin da ya yi aiki da ya wuce wannan. Na fata fahimta. Yanzu me wa kai wanda kawai faɗa ka tashi ka ƙara gaba, wani kuma ya faɗi wannan abin kuma mai yiwuwa kuma ya ƙara gaba. Misali ya kasu subhanallahi wa bihamdihi kafa ɗaya. Ita kuma Imam Bukhari ya kawo sa cikin kitabun da'awat. Ita kuma falalarta shine annabi ke cewa ita ma ce za ta ba wanda zai zo aiki wanda ya fi wannan. Sannan annabi ce za a gafarta mutum zai wasu ko da sun kai kun ƙwace. To kaga ya faɗi wannan kun daidai shi a nan wajen. Sai ya ƙara da wancan subhanallahi wa bihamdihi kafa ɗaya, kaga ya wuce da kenan a nan wajen. Ko kuma ya ƙara da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafa 10 ne ko kafa 100 ɗin ne shi ma. Ina ba ta fahimta. Ko sai na kashin sakaci da mutane suke ba su damu da zurra suna manzon Allah salati ba. Ba wai sai an zo wajen karatu ne ko a tahiya a sallah ake manzon Allah salati ba. Jama'a, ko kun lura wani abun ba? Kun san ana gafala da wani abu? Ba wai sai an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am kai salati. In an zo ya kai salati. To amma Allah ya bautar da mu salati mutlaq. Kana zaune a gida kai to manzon Allah salati ibada ce ita ma mai zaman kanta. Kana zaune a gida kai to manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala zuwa ƙarshe. Kun fahimta ko? Allah sa ya samu ne a yi wa'azi musamman kan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yana mutane ya kamata falala da amfani da ke cikin wannan salati ɗin. Ibn Qayyim Jawziyya a cikin littafin sa Jala'ul Afham ya tattara falaloli da yawa da in dai kana son ma Allah ya amsa addu'a ka kan yau da manzon Allah salati. Sannan kana son ka zama na hannun dama manzon Allah, kai wa mai salati. Abu da ya tambayi manzon Allah waye ya rabauta da shi kanka, manzon Allah ce wanda ya bai mun salati. To ba wai sai a sallah ba ko a wajen karatu ake cewa ake manzon Allah salati, sai ma mu lura wannan lamari. Za ka iya samu kanka kullum za ka yi salati 100 ko 10 in aka yi sallah a ƙarfe 5 ko biyar ne ko kuma an yi sallah asuba ko kuma kai kuma ka kawai ka ce inda ka gani ka tsaya. Shi ma ibada ce mai kyau jama'a, amma wannan kan cika ku je ku ɗauki littafin can na Ibn Qayyim Jawziyya mai suna Jala'ul Afham fi salatu wassalam ala sayyidil anam. Jama'a, ko ba tona mu Allah sa mu dace. To misali wanda ya ƙara salatu al ya zo da aikin da ya wuce wannan. Ina fatan fahimta. Don aka zo lahira wanda zai ga aikin shi ya mai kyau, to duk kai kan za amma wanda ya ƙara akan nasu Wannan su ne falloli guda biyar da aka rattaba a wannan salati kuma wannan zikiri din. Jama'a, kun ga tona ku? To dan Allah, zikirin manzon Allah, zikirin da Allah ce bi ma kurla zikirin kasira kurla zikirin kasira, yanzu yana buƙatar sai an yi ƙari, sai an kawo bidiya jama'a. Yanzu wanda bai isa falala ba, me alaƙa mu da Tijjani ko in ya san Allah? Me alaƙa mu manzon Allah ya ba mu wannan? Yanzu yaushe za ka zo ka wani ce ka yi bid'a? Balantana a ƙara kuma baki. Kun bai tona ba? To dole abu da aka zo shi ne bid'a, akwai wanda ya isa masa gamsashe na sunna ko ba wannan ba. In salatu annabi kake so ka yi ka samu lada, don Allah ka je ka ɗauki da ke da isnadai tiryan tiryan a Bukhari, a Muslim, a Abu Dawud, Tirmidhi, a cikin kuma musulunci ɗin nan. Allahumma salli ala salati Ibrahimi kai kadai, ba wanda ce da kai kan sai ce ka mutum kirki ne ba. Ba wani mutum da ce kai ba da muke cewa ta yi ba. Yana wanda ce ba sa sa annabi. Ba sa wa annabi salati. A naka na bid'a da kake kiro ne ba bai dan wannan mutum zai kai mutum. Ba salatin annabi ba. Amma wanda annabi ya zo da shi ya karanta da shi muna yi, muna karanta, muna faɗaita kuma a ringa yi. Da a ce muna da ikon ma da za mu cusa mutane ke su fahimci da muke ganin kima ga abin. To da sai mu wannan a ce akwai wani bulutin na shawa da aka ɗan sassan mutane a Allah sai mu ga yadda muke jin salatin annabi, kowa kuma ya ringa yi. Ina fata ku tuna a wannan zai ce baka san annabi, baka san salatin annabi. Ta yaya? Shi wanda annabi ya karanta shi ba salatin annabi ba ne, sai wanda Tijjani ya zo da shi. Jama'a, sai wanda Tijjani ya zo da shi shi ne salatin annabi. Wanda annabi ya karanta, ya karanta da sahabbansa, ya karanta da manyan sahabbansa da iyalansa da kowa, shi ba salati ba ne. Babban da muke cewa shi ne a dakatar da waɗannan, a zo a yi wannan abu. A riƙe na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ce kai kuskure, sai dai ma ku ƙara ƙaunar ka kai ma, don dole kai yana son manzon Allah, shi ma muna son shi. Ina fatan ku tona. Kawai mu ga kana son manzon Allah, kana kula da sunna, sai mutum na ƙara son ka kai ma. To ka riƙe wannan. Na Shehu Ibrahim Tijjani, na Shehu Ahmad Tijjani, shi kuma ba ya fara ce a mu annabi bai karanta da mu shi ba. Shi ke nan matsalar shi. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق وأغلق وخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق كذا كذا كذا. To wannan menene ga shi? A ba wannan matsala, kan mu tsaya gobe musu da kai akan wannan matsala. Laifin shi shine annabi bai karanta ba, in kuma annabi ya karanta a ina? Laifin kenan, annabi bai karanta da salatin fati ba, amma in ya karanta a wannan hadisi ko a wace aya? Ya kake ganin tambaya. Dole ma za ku musu da shi da cewa kan za mu da musu wane ne yana da falala ko yana da falala ko akwai yaban annabi ko ba. Annabi bai karanta ba, ni kuma Allah bai sa yi addini da wani abin da wani ya zo da shi ko da annabi ya zo da shi ba. Kawai shi kenan. Ni ya mana kace ta shin ni in na riƙe na annabi zai shiga aljanna ko dole sai na yi ba? In ya ce za ka yi to shi ke je ka riƙe naka, ni na riƙe na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda karata bai suka zo. Ba shi kenan ba. To amma sai su mai da abu a nan ma ka san haka take ba ma in mutum bai da gaskiya akwai mai da fara. Akwai nan da nan addu'a mai da fara. Jama'a, ko mai wannan da haka mu cewa muke masu salatul fati wanda ake cewa yan dariƙa aka kira da wannan magana. Wallahi sai wasu wani wannan abu. Ka riƙe na annabi ya falala, ka riƙe wanda Bukhari sun suka rubuta falala, ya wanda Jawahir Ma'ani suka kawo. Ya wanda Shehu Tijjani kawo wallahi. Yana ba da ko mai tona. Yawa, to haka zikiri ɗin nan ba. Ba wanda za ka yi zikirin Allah ce kai ne. Sai dai mahaukaci. In dai ba mahaukaci ba ya za ka yi ba Allah ce wa kurla zikran wa sabbihu bukratan wa asila. Allah ce ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ku mai tasbihi safiya da yamma. Ina fatan fahimta. Annabi ya yaba wa zikiri a cikin hadisai mun kanta da ku a can baya a kitabun jihadi. Ba na ba ku abin da ya kaza bin kaza ba sai zikirullahi. Mun kanta da kwanan wajen. Muka da kima zikiri, to wannan zikiri yana da kima da daraja da wacin addinin musulunci.
Ko Shehu Musulmi hujja ne a musulunci? Ba wani malami a kudanci shi hujja ne musulunci, ko Shehu Musulmi bai Taimiya, ko Ahmad bin Hanbali, ko Malik, dukkan su ba hujja ne a musulunci. Su ma suka faɗa sai sun dangana da mai gidan namu gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Mun sai ko bai yi wani amsa ba. Ina ba ta fahimta. Ka san ɗan bida kullum kujire da ke cokalla ce Ibn Taymiyya. To mu matsayin Ibn Taymiyya ba irin shi a wajen bida ba ne ba. Ibn Taymiyya ya faɗa akwai inda mun saba da shi da yawa. Ina ba ta fahimta, akwai mun saba da shi da yawa a fatoyinsa, a fassara wasu abubuwa, wasu abubuwa, akwai da mun saba da yawa da Ibn Taymiyya. Saboda hanya ce ta haɗa malami ne mai kai mu wajen da manzon Allah ke akai. Mai fassara, idan ya fassara ba dai ko saba da wani sai mu ajiye shi. Ba shi ne kaɗai malami ba. To kowane malami ba hujja ba ne shi kanshi, amma yana kafa hujja a kan abin da yake yi. Da haka Shehu ya ce a yi wazifa ko Shehu Tijjani ko wane ne, wala ba za mu ba sai ka kawo isnadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wayo a ciki da ce eh to shi ai Shehu dama mara ani fiye kazatin ba sai rani a wannan malamai bai daga cikin tsarin istidlal da malamai suka sani a cikin usulul fiqh. Mun san usulul fiqh yana da yadda ake kafa hujja, me dalili a musulunci. Wannan magana ba dalili ba ce a musulunci. Wannan ba ku fahimci wannan abu. To wallahi da za a ce ne wa'annan abubuwa gaba ɗaya, a ce to ita ba an aje salatul fati tun da ba annabi ya karanta ba, an ajiye wazifa tun da ba annabi ya karanta ba, ina fatan fahimta, an aje dukan ƙirji, a ce an gari ya waye wani za a zikiri sai a ga ana ɗirkar ƙirji ana wa wannan, ina fatan fahimta, ko kuma a yi wani zikiri wa shi na mala'iku, ina fatan fahimta, zikirin da ba shi da muhalli a cikin irabi, ina fatan fahimta, ko kuma ce sai ka haɗa da tsalle kamar yadda ɗan Ƙadiriya suke, ko ba ganin su?
Muna ganin muna ganin su a layin lokaci.
Eh. Ai ya la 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 ba za ka sun sa canjami.
Eh.
Ka san canjamin nan? Shi fa da alama ba kare aka ce Imamu Shafi'i hadisi kaza ya tafi na manzon Allah, za ka aiki da shi, kace kai ka ga canjami ne a kwankuro za ka yi wani tambaya. Ma'ana arna ne za a ce mashi annabi ya ce ba ce ba zai aiki da shi ba, amma ba musulmi ba. Ba ka su sa canjami an tara ana daka tsalle ma a wani zikiri ake. To tun ana zikirin na mutane sai a koma da mala'iku. Kowa za ka cikin mala'iku. Jama'a, ko mala'iku kuma da suke la ilaha illallah ita ce mafificin zikiri. Ina fata fahimta.
Su hana su hana mutane.
Ka san zikirin mala'iku kuwa? Ina fata fahimta shi ne wai ba harafi. Saboda wai kana la ilaha illallah la ilaha illallah sai ya koma kawai ka haɗe abin ko sai dai an fasu sai da suna ce an fasu. Wai sai ka zo ka ga wata an fasu ko ba ka wai wato nishi ka shi ma zikiri ne, ko dan haka ba mu buƙatar harafi kawai a lokacin. Wannan duk bid'a ce. A ina annabi ya haka ya karanta, wani sahabi ya kawo, wani mala'ika ya zo wannan karatun? Ina fata ku tuna. To da duk za su yi su daina wani abun ko shi kenan sai mu zauna lafiya. Ba abun da mu ce da shi ɗan bid'a, ba za mu ce da wani mushriki ba. Ba kai shirka ba, ba kai bid'a ba, ba wani sun kala maka shirka ko bid'a. Ina fata ku tuna. Shi ne ma da Albani ke cewa yana fatan wata ran a haɗe da Izala da ɗariƙa, amma suna misquoting ɗin shi. To ana kuma shi kenan ɗan ɗariƙa cikin ɗariƙa shi da waɗannan kurafa ɗin ɗan Izala sai kuma a haɗe haka. To ka taɓa ganin an ina ka taɓa ganin zawo da face ana waje ɗaya? Ina fatan kwanci wani abu. Abin da ake shi ne duk waɗannan abubuwan su ma sun san babu dalili, su ji tsoron Allah su janye su. Ko mu ma ƴan Izala inda muke ganin inda yake da kuskure a ci wala a janye, sai aka haɗa hanya abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ke abin da ake nufi. Amma ko zan mana Albani ƙarya ko fassara mai abin da yake ba haka yake ba. Mu ya fassara mu abin da yake faɗa. Allah ya sa mu dace. Jama'a kuma ta mu da aka faɗin la ilaha illallah daga cikin mafi alkhairi na zikiri. Kuma shi wanda zikiri da kake ji wannan mutlaq ne muƙayyade da lokaci da aka sa. To ya halasta kuma kai shi a ko'ina kake tafiya, kana ta baburinka, ka Kana za ka yi cin la ilaha illallah, za ka tafi kai ta ce babu iyaka limit, za kuma ba ka da kai suke yawan kana ke tona. Allah sa mu dace. Sai mun je cikin kitabu da awa to zikir tare za a haɗa wannan hadisin da matsalolin insha Allah ta'ala. Mu koma kan hadisin ko. Malik ya ce qala haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Abi an Salih عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد أن محمد بن سعد بن أبي وقاص أخبره أن أباه سعد بن أبي وقاص قال استعمل عمر على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعنده نساء من قريش يكلمنه ويستغفرنه عالية أصواتهن، فلما استأذن عمر قمن يبتدرن الحجاب، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يضحك، فقال عمر: أضحك الله سنك يا رسول الله. قال: أجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي، فلما سمعنا صوتك ابتدرنا الحجاب. قال عمر: فأنت يا رسول الله كنت أحق أن يهبنا. ثم قال: أي عدوات أنفسهن، أتهبنني ولا تهبن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ قلنا: نعم، أنت أخف أو أطلق من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان قط سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. ما قد حدثنا علي بن عبد الله عن عبد الله بن حديثي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم، يعقوب بن إبراهيم يا حديثي قال حدثنا أبي بابا حديثي عن صالح بن صالح عن ابن شهاب بن شهاب قال أخبرني عبد الحميد ابن عبد الرحمن بن زيد، عبد الله بن عبد الرحمن بن زيد حديثي أن محمد بن سعد بن وقاص، محمد بن سعد بن وقاص أخبره يا باش حديثي أن أبا سعد بن أبي وقاص شوى سعد بن وقاص قال ياتي استأذن عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر ya nemi izinin shigowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa indahu nisa'u min Quraish. A daidai lokacin akwai wasu mata cikin Quraishawa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yukallimnahu wa yastaghfirna, suna magana da manzon Allah, suna kuma yawaita tambaya, shi ne yastaghfirna. Haka yake ko? Suna yawaita tambaya a wani kaza, a wanda kace yastaghfirna a yanzu minhu annafaqa, suna yi ba su cewa ba su kaza kashe kuɗi, za su yi kayan abin da za a sai lalle, za a yi kaza da kaza kenan. Aliyata aswatuhunna, sautukan su sun yi sama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kira kenan. Falamma sta'adana Umar, lokacin da Umar ya nemi izinin shiga, qamna yabtadirna hijaba, sai suka miƙe suna wawasan mafaka, ina za su koyi ko ce ta ɗan samu wannan bayan labule wannan haka suka ɗan koyi. Ina an kuna fatan fahimci wannan abu. Qamna yabtadirna al-hijaba shine al-hijab shine shamaki a nan wajen, suna neman mafaka. Ina fatan fahimci to zahiri ka ga mata manzon Allah ne kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. To ba ina da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya wuce Allah tabbata ga shi manzo ya Umar uzini, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhhak, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana da rasar da yake yi ba shi uzini din ko. Fa qala Umar, sai Umar ya ce: arhaka Allah sinnaka ya Rasulullah, ya manzo Allah, Allah faranta maka rai. Shi ne ma'ana arhaka Allah sinnaka, wato kinaya ce kan Allah faranta maka rai da wani da ke shi, domin dole ka ga yana da yana kushi farin ciki. Ina ba ta fahimta. To shi ne wannan addu'a din. Qala sai ce: ajibtu min haula, annabi ce ni mamakin wayannan matan Allah ce kunna indi, wanda ka kasance a wajena, falamma sami'a sautaka, da suka ji sautinka, ibtadara hijab, kowace ne ta koyi. Ibtadara shi ne wawa sauri ka nema baka. Fa Su ata hamna wala ta hamna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na ganin kurji na ba ku ganin kurjin manzon Allah, kuna ganin kai ba da kuna ganin manzon Allah. Kullu suka ce na eh din ba ji ba. Eh, dan ba an sha bugawa tsakanin Umar da su Zainab. Ya je yana da zo faɗa a gida, matar shi ya Hafsa, kin ga manzon Allah in ya baki ansa, in bai baki ansa, na ji ce kuna kaza, kai da mutum ke ta kai kai ne. Ina fata fahimta. Manzo Allah ba haka ke mu'amalar ba, mutum ne mai sauƙi, amma kai wannan ka da kaza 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 kaza. Allah sa mu dace. Wato in ka iya suranta rayuwar Umar a rayuwar ka shi za ka fahimta, amma ba ka iya surantawa ba sai ka ga fassara abin da wasu abubuwa wanda ba daidai ba. Mutum ne wanda yake da straightforward daga cikin sun shi kai tsaye ne, zahirin hukun ba ne, ba wani muna-muna abin da ya da shi in ka ja faɗa shi ne a zuci, in ka duk abin da ka faɗa shi ne kawai, ba ƙarya ba munafunci a cikin wani abu, sannan ba da tsoron komai. Gashi Allah mai fasaha ta magana. Ina fata fahimta. Allah mai fasaha ta magana. Sannan kuma Allah ya riƙe da ɗabi'a mai shi ne jur'at al-haq, yana jur'a akan gaskiya, bai tsoron abin da bai ta gaskiya ne faɗe shi ko a ina ne. To maza da tunda bai ci wa haka shi ke nan, to sai na regulate din shi a ba ka kai kaza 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 kaza. Ina ba ta fahimta. To amma aka samu ruwa wa sai ya ce maka to ai kuma ya ce kaza, ya ce kaza, yanzu gashi abin da ya faru. Sun taho sun zauna gaban manzon Allah suna wannan abu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Aka ce ta yi matan Qurayshawa dangin manzon Allah. Da an ce nisa'un min Quraysh, da yi dangin manzon Allah da matan shi ne, Allah sun je ya samu sun kuɗaɗe ne, wannan ta zo to ya Rasulullahi ni ma ba biya ɗana kuɗin makaranta ba. To ka san duk inda mata suka taru suna magana, kowace sun take a nata. Nan da nan sai ka ji sauti ya ɗaga, shine aliyatun aswatuhunna, ba wai sun ɗaga sautin su dan su rena manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, dan ɗabi'ar maganar mata kenan in sun taru. Ko masallaci aka zo yanzu, idan ka bar ka fara fira, idan muka ɗan taka wani guri mai zai faru? Kafin nan sun cike wajen da zance. To wannan ɗabi'a ce ba ka zargin sa kai irin wannan abu ba. Ko manzon Allah shi ne ba aka zarba ga la tarfu aswatakum, amma me yasa bai ce kai za ku halaka ba? Ina manzon saboda manzon Allah na mu'amala da abubuwa da ɗabi'o'i matuƙar ba su saba ba. Da haka sai gane suka magana kuma na kuwa ya suka gudu sai ya kama dariya. Ina fatan ku tona sai da Umar sai da halin nashi. Ce ku makiya Allah, ku makiya kawo, kuna jin tsoro na ba ku jin tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau na fatan ku tona kuma a rayuwar ka in ka rasa irin wannan ka shiga uku. Ai duk gida sai ka samu wani ko wata masu irin wannan ɗabi'a, gidan zai zauna lafiya. Amma aka ce duka gidan masu sanyi ne, to Allah ya kyauta kuma. Ina fata ku tona dole a samu wasu masu sanyi, wasu masu zafi, wasu masu jur'a, to sai su ringa wazzana junansu a kan haka. To shi ne sai ce masu wannan atahuna ni wala tahuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuna jin tsoro na kuna ganin kurna manzon Allah ba? Wanda suka ce na'am, eh haka abun yake. Muna yi daga muryar mu a kan Allah mu tattauna da shi. Anta afadhu wa aghladu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda kai ka fi kaushin baki, shine afad al-mazaba, kaifin baki, wato magana mai zafi, wa aghlad kaushin hali, ka manzon Allah wannan ɗabi'u. An faɗi shi a wannan siga ɗin ne cewa abin ke da ishara manzon Allah kan kausasa baki yakan kuma tsananta a wani wajen. Shi sa ba ya ce fasasa bi zaka khalqa linan wa shiddatan. Manzon Allah ya jagoranci duniya ne da ɗabi'a guda biyu. Wani lokacin sanyi ai sanyi, lokacin zafi ai zafi. Wanda da yake tsammani wai sanyi shine abin kirki kullum, da ya kuskure. Ka yi kuskure. Dole wata ran da zafi zafi za a fito da wata ran kuma mene da laushi da sanyi, haka ake tafiya. Ina fatan kun tona. Shi sa mun sha gyara a nan cewa mutanen suke tsammani Wanda suke nema su soki Dr. Irin Alhaji Bauchi akan maganganun da ya bi da bida da ‘yan bida a wannan zamanin da ake wannan abu, ce sun kuskure magana. ‘Yan bida ba sa jin wannan lokacin, amma sun fara yin malaman sa in ban da shi ne fito tsaye, ai sun kusa da kowa ne ba. Har ma sun samu dama suna magana ce Ibn Taymiyyah ce kaza, suna jefa mutane cewa su duk da kaje sai sun nuna nasu aƙida da irin halinsu a cikin jama'a. Dama suka samu sai sun wani abu wallahi. Ko ya suka samu. Ba sa jin wannan magana ne cewa wai a tausasa, ba sa jin wannan abu. Kuma su talakawa idan kuka yi shiru kuka ƙebe kuka ƙin magana a kan abubuwan nan, sauran wanda ake ce ƴan ɗariƙa mu ana muna ce su ƴan al'ada. Muna cewa da irin wannan mutanen ƴan al'ada, ƴan ɗariƙa da ke bin ɗariƙa a makance ba san me ake ciki ba. Wanda irin shi kace mashi salatin fati ta ba zai ce maka wallahi ƙarya ne. Yahudawa suka faɗa. To yanzu ka ga wannan yana neman ɗariƙa ne bai san wannan ba, amma shi ma bai dace a ta Qur'ani ba. Ina fatan ku ji wannan abu. In ka ce mashi Shehu Tijjani ya ce wani wanda ya gan shi ɗan aljanna ne shi, wanda ya gan shi, wanda ya ga wanda ya gan shi, shi ma ɗan aljanna, wanda ya ga wanda ya ga wannan shi kuma ce a ƙarya ne, ana wa Shehu ƙarya ne. Kaga wannan ɗan al'ada ne kawai. Ma'ana ya tashi a unguwarsu da garinsu ya ga ɗariƙa ake kawai shi ma ya bi. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma su waɗannan ƴan ɗariƙun wallahi ba sa jin kalma sai wanda bai bashi to irin wani al'adun jama'a idan ba ku to an fayyace musu matsala sun ji ta kankan ba, ta yaya za su ke bincike su fahimci cewa wannan abin da shugabannin suke da malaman su ba daidai ba ne, ta yana su gano haka? Ta yana za a ce ka je kuna roƙon da shugabannin ɗariƙa ana ganin kuma ta yaya mutane za su gane cewa wani abu ba daidai ba ne tukuna? Shi da ka ja ana gori cewa to gashi nan kun je kuna ta faɗa ma gashi nan manyan malaman suna da kansu, kaga shi da abin da yake ma kawai shi kenan. Ina fata mun fahimci wannan abu. A'a, sai an fito an gallaza a kausasa inda ya kamata. Har da Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kunta fazzan qalilal qalbi lam fadu min hawlika. Da a ce ka kasance mai kaushin baki, mai kaushin hali da kafin mutane, da mutane sun watsa sun bar inda kake. Ina fatan fahimta. Wa bi rahmatin min Allah linta lahu. Ina fatan fahimta. To wannan Allah yana bai siffa ta manzo Allah, bai zama mai siffa na ce a ce yana da kaushin hali da kaushin baki da kaza da kaza ba. Amma kuma da san dai shi manzon Allah ne Allah ya ce mashi ya yi ladina ya yi ya yi ya yi kufara wal munafiqina, Allah kuma ya ce mishi mene? To zai yi abin da aka ce bai ko ba zai yi ba? Ba shi can da aka ce ba siffa shi bace. Wala kunta faddan to a wani waje ne babu faɗaɗa babu gilla, amma akwai wajen da za a tsallaza. Ina fatan fahimci wannan abu. Wurin ga shi da Allah ya ce manzon Allah yana kallazawa, ya ladina amanu kalladina ku qatilul ladina lakum min al-kuffari, Allah shi mene? Wa yajidu fikum ghilza. Su ji babu bala'i tare da ku. Ina fatan fahimci wannan abu. Usama da ya sake yi wani katobara bai fara da kai shi. Aka tattauba dan qala la ilaha illallah kaza da kaza ga shi Usama sai ya ce da ba mu ka haife ba. Umar da ya ɗauko takarda ce ga ta ce kamar da Qur'ani. Annabi ne shi ya ja yayi fada sai da su wanda ya kusa sai ba Allah ba fara ba ko ku sami shi ba. To za ku ce wai kawai shi kenan sai dai a zauna wa'azi kawai shi kenan kullum an ga mutane wani akara. Wannan ba fasaha a cikin rayuwa kenan. Ko kai a gidanka ka dan Allah ka kwatanta ka zama salama ka gani. Ko ba ka ce ta babu komai. Mata ka ce kaza komai ɗayan ka sai kuma ka ce to shi kenan Allah ya kyauta kana ka zama kai tsari ka ga da gidanka zai lalace. Wallahi dole wata ran ana sanyi a mace ba matsala ba an yi kaza ba kowa ne ke kuma an jawo ba ne ba ba kowa ne ko ba haka ba? To da haka gidan ka zama lafiya. Eh? Ce yake sai na Usman lokacin da aka ba samu wasu ƴan Khawarij suna kaza, mai Abdullahi Umar ke cewa ya ce kun zo kun samu gine ya fara wannan, kun samu sauƙi na Usman, amma lokacin baba na ba ku su bai da wannan abu kuke ba. Saboda shidda. Ina ba ta fahimta. Haka Dr. Idris Abdulaziz Bauchi wallahi bai yi kuskure a wajen wa'azin da yake ba. In kai ka ɗauki wannan tsari na usulubi na naka wa'azi, kai ka kai ka zama ba kowa sanyi ba. In ka zo ka je ka aro sanyi da ke ƙasar Rasha da Afghanistan ka zo da shi nan, kai ta yi. Amma wani ya ɗauki usulubi kaza, dan me zaka ce kai naka ne naka ce sai ai naka? Ina ba ta ce wani na zage zage na abin. Me zage zage? An ce mutum ya yi iskanci, dan Allah mu da ake ba iskanci ake yi ba. In ba a ce wani abu iskanci, me za a ce iskanci? Ina ba ta fahimta. Mata an bar wani kanto suna rabe da da nonon a cikin samari ana kaɗa masu ganga, kowa na ga yana ɗauka wannan mai sunan shi. Za a ce wannan ibada ce, zikiri ce, saboda wani muna so su gane. Tsakanin da Allah sai ka a sa mai sunan da ba nashi ba. Yusammuna bi ghairi ismihi kenan, yusammuna bi ghairi ismihi, haka ma ke cewa nan gaba tashin kiyama za a zo laifuka ana canza masu suna. Shi ma laifi ne a musulunci canza abun suna. Giya sai a ce ita mene? Sai a ce ita gwanda ko whisky. Ina ba da ko kuma recipe ne wani abu za su mata suna. Kawo sai a ce an kace da kawo ta kai ka ƙara. Sai da ce wa mai zaman kanta. Mai zaman kanta sunanta karuwa. Ina fata kun ci in ba ku wata rena. Sunanta kenan karuwa. Jama'a na fata kun tuna ku. Abubuwa haka ake canza masa suna. Fitsaranci sai a ce da shi mai human right. Ka fito ka yawo tsirara sai a ce wannan human right ne, right. Ko iskanci da tsiraici laifi ne a dukkan ɗabi'a, amma sai a ce wai right. Yaro yin sallah sai a ce right. In ya kai shekara kana zuwa kusan Turai ka ce yaron ka sai ya sallah, ka bata mai sai danna waya. 99911. Sai ya koma ya shafa muka ba ka kai ka sallah ba, sai ce da jira za ka sallah. Minti 5 goma sai ga 'yan sanda ko kuma lafiya, a ba yaro ne kawo ƙararka ya ce ka ce sai ya yi sallah. Ina ba ta fahimta. Eh, ka ce sai yi sallah, sai ta musulmi ne ta a ina da right. Yanzu kai laifi ma, dan yanzu zaɓen mai addini ma laifi. Yanzu kai da kake sai sallah ka zaɓa mai addini, kana so kai influence ɗin shi da ƙarfi kenan. Laifi na farko, na biyu kuma ka dame shi, ka disturb ɗin shi. Laifi na uku kuma. Ina ba ta fahimta. Kaga an canza abin iskanci an ce mai ƴan luwaɗi da ƴan maɗigo an ce da su gay, wacce ake lesbians, an ce kuma right ne shi ma. To haka annabi ya ce haka kuma suke za a canza masa suna, kuma canza suna da mummunan tasiri ko ku sani ba. Yanzu in wannan coci za ta ce ita wannan kawo ce. Za ta rinka kyamar kanta da abu. Amma ta ce a wannan ai mai zaman kanta ne. Ina fata fahimta. Dan Allah da kalmar kawo da mai lokacin wace ce mai kaushi mara daɗi? Ina fatan fahimta. To yaushe mutane za su iskanci suna kaɗa nono a titi, suna kaɗa ɗuwewansu a titi? Ina fatan fahimci wannan abu. Har ma saboda iskanci wani shege runguma wata mata a cikin jama'a ya rungume ta ɗaga ta abin abun. Eh, har wani ya zo da hoton ƴan ƙwallo, wai shi ne sai ɗin manzon Allah ne. Wanda ya zo da iskanci kaza har da ƴan daurin manzon Allah. Wai ƴan daudu, ma'ana kowa ka san me ɗan daudu. To wai sai su yi layi ga sunan har da sa irin tuta ƴan daudu ɗin nan. Kalo multi colors ɗin nan. Sai a zo to wannan ɗan daudun manzon Allah ne shi ma. To yanzu wannan ba iskanci ba ne? Yanzu an ce wani abin iskanci sai a ce wai Malam Idris ne zaki akan wannan magana. A gaya mana sunan shi. A gaya mana sunan wannan aiki. Ina fatan kun ji wannan abu. Wannan abin da canza abin sunan shi ne kuke kashe zukatan mutane da su, kuke kashe addini da wannan abubuwa da so cewa wai ku sai ai da ku mutane kirki ne. To ku da ku aka yi da mutane kirki, ku ana kuɗin don Allah ne sa ku sa su in bid'a su daina bid'a ba amma ku su ne. Har gare shi ma a ce malam wani da bid'a ne, dawa da zakir ne.
Sun ƙara maka ga sunan sun tuba ƴan bid'a ko abin da na bid'a suka tuba. A majalisar na ya kamata a ce ku a ga cewa tunda ku kun iya kun ce bai iya ba, ko kuma dole ke bin usulubin sa irin Malam Albani, irin Malam Jafar, kuna cewa ba su iya ba. To ai ya kamata ya to a ga cewa ku duk kun gyara sauran da na ku usulubi. Ko ba ka ba ne ba? Ka ce wani bai iya buɗe ƙofa ba, dan ya zo ya sa ya barka, ko to sai ya koma gefe, kai sai ka buɗe mu gani. Amma sai ka kasa buɗe ma har ci gara ma tana motsawa, sai ko motsi ba ta yi. To ana fata kun so wannan abu. Da haka wannan mas'ala ta usulubi mun tattauna ta a garin Abuja wani zama da muke da wasu ƴan uwa a wajen wannan. Mas'alar usulubi nan tana nema ta zama ta fitina a cikin mutane a cikin Ahlus sunna. Sai malami in ya samu amsuwa cikin jama'a sai wasu ya ba shi da usulubi. Ko kuma ya faɗa abin da ba haka suke so ba, ko kuma ce ba shi da usulubi. To a zo ya kamata a define menene usulubin nan dan Allah. Wanda ya zama kowa dole shi zai hau. A yi bayanin waye ya yake yadda kowa dole ko wani usulubi gani. Amma ka faɗa ka ce wani duniya ta ce kai ma baka da usulubi. To haka abu da abu da haka ba a bin a ce wa yanzu usulubin Umar da na Abubakar ne. Idan Abubakar ya shigo gidan manzon Allah ya kula da matan suna za su gudu? Ba su gudu ba ko? Za su gudu ake suna a Abubakar barka da zuwa ga mai wasai. Ko ba ka rai ba? In Usman ya zo ba ce a haka bin alkai. Amma da Abubakar Umar ya zo ba, annabi ya kawo ta ce dan me kaza? Dan me kake da zafi kake da kaza? Shi ma da aka ce kunta afadda wa adlasa bi Rasulullah ya ce a'a. Ina ba ta kwanci wannan abu. Allah da Allah ƴan uwa Ahlus sunna mu san inda za mu rinka cin gyara da atake da in wani faɗi fatawa ta saba hadisi ko ta saba wani sun Qur'ani babu kara a cikin Ahlus sunna. Mu yanzu muka ce ko Ibn Taymiyyah ne saba za ta mun ba ka saba. Ina fata mu kowaye a cikin mu bai wuce a mai gyara ba. A cikin Ahlus sunna bai wuce a mai mene ba? A mai gyara. Amma wasu abubuwan da ba na gyara ba mutum dai bai da su abin da cewa sai an gyara a kansu. Sai an yi kaza, sai an yi kaza, ballan tana ba ɗan bid'a dama a cikin musulun ta gashi nan kaza kaza da kaza da kaza. Allah ne ya sa mu dace. To kuna ji sai annabi sai yake ce suka ce da shi na eh abin da yasa shine anta aqaddu wa aqrabu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya fi kaushin baki da kaushin hali fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya kan kausasa a lokaci kenan, yake tsare kan tsananta a lokaci, amma bai ga masa sifa ba kamar da Allah ya kore a cikin sura Ali Imran kenan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya mutu Allah subhanahu gare shi ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantsa da Allah wanda raina ke hannunsa, ma laqiyata shaytan qattu, shaytan bai taɓa haɗuwa da kai ba tun da yake salikan fajjan, ya shiga wata hanya ko kuma kai ka shiga wata hanya za ka bi. Alfaji a tariq al-muntasa, ka kama ne za ka bi, sai shaytan ya biyo hanyar, sai ce illa salaka fajjan ghayra fajjika, face sai ya canza hanya, sai shaytan ya bi hanya ba hanya ba, ba kwa haɗuwa a titi guda ɗaya. Duk da ba ka ganin shi, amma idan ko za sai ya canza hanya. Wanda ga shi mala'iku Umar, ina ba ta fahimta, Allah samu dace. Yanzu ka ga wannan halin na Umar annabi sai bai kuma in kai sai ka ce oh ka gani ya faɗa wannan ba sai mai da shi kuma ya faɗa wata fara da shi Umar ba bai san ta sai a lokacin. Jama'a kun tona kun Allah samu dace. To na ga lokaci ya kure za mu tafi ko mu dan karasa wannan hadisin ko. قال حدثنا ابراهيم بن حمزه قال حدثني ابن ابي حازم عن يزيد عن محمد بن ابراهيم عن عيسى بن طلحه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم قال: اذا استيقظ غراب احدكم من منامه فليتوضا وليستنفر ثلاثا فان الشيطان يبيت على خيشومه. قال حدثنا ابراهيم بن حمزه قال حمزه وحديث قال حدثنا ابن ابي حازم shi kuma an Yazid an Muhammad bin Ibrahim an Isa bin Talha Isa bin Talha an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah kara masa Shi sa suka farta kalmar ƙwara ɗaya. Fa inna shaytana yabitu ala khashumihi, domin shaytan na kwana akan karan hancinsa. Wannan za mu ja burki da sai ana kan gobe za mu tashi can dan ƙarin bayani kuma na da gabata. To da akwai shaytani na nan mai suna Jahiz ba mu'tazili, yana ga cikin hadisan da suke inkari. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace kuma fara da Allah ka ba mu da kuma kuran Allah ya kai mana. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا